Assalamu alaikum masu kallo, yanzu muna tare da mataimakin wato zartarwa na ita wannan musabaka. Assalamu alaikum akramakallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Akramakallah, gashi an samu kammala wannan musabaka. To ko meye shirye-shiryen ko kuma meye nasarar ku a cikin wannan aiki?
To alhamdulillahi, abu na farko dai ita nasara an same ta. Domin duk abin da an ka fara lafiya kuma har aka kammala shi lafiya kuma aka yi taron rufewa lafiya, to wannan babu shakka sai a ce an samu nasara, sai a gode ma Allah da duk waɗanda suka taimaka ga wannan aiki. An kammala wannan rana ta yau ta bikin rufewa, to ba abin da ya rage mana illa tanadi da shiri domin fuskantar yanzu kamar yadda muka ba da sanarwa cewa su 'yan takara waɗanda suka yi nasara kamar kowane wanda ya na ɗaya da na biyu za su dawo ranar Talata wannan wuri domin yin kamfen nasu, a tsare su domin horar da su domin fuskantar gasa ta ƙasa da za a yi 16 ga watan 12 na wannan shekara in muna da rayuwa. So wannan a taƙaice shi a shiri na farko dai wanda za a yi yanzu na gayyato su su zo a tsare su wuri guda, ana ciyar da su da ɗaukar dukkan wani nauyi nasu domin a horar da su a kan matakin da kowane zai wakilci jihar Zamfara ga mataki na ƙasa da za a yi. Za a horar da su, za a samu ƙwararrun malamai kamar su shi Gwani Sadiq da sauran makaranta daga cikin alƙalan. Za a wakiltar da waɗansu waɗanda za su zauna tare da su dare da rana kowane lokaci domin horar da su.
Na'am, to kasancewar musabakar ƙasa da za a yi a wannan jihar, gashi mutane na ta surutai akan matsalar tsaro. Wani tanadi aka yi akan haka?
To, ai shi ba ka hana ɗan adam ya faɗi duk abin da yake so ya faɗa. Amma matsalar tsaro ai ba jihar Zamfara ɗaya take da ita ba. Kuma yanzu bikin nan da muka yau na rufewa, ai akwai sun zo da wasu jihohi. Yanzu in mutum ya zo cikin garin Gusau, yanzu yana ma fahimta akwai wata matsala ta rashin tsaro? Bai fahimta akwai matsala tsaro ko mi, bai fahimta haka nan. To haka duk jiha, lokacin da ana matsalar tsaro a Borno, ni na tai Maiduguri duk lokacin ma ana tsakar wannan abu. Amma na je garin Maiduguri na dawo cikin garin ban ma gane komi, ban fahimta wai akwai wata matsala ta rashin tsaro har muka dawo kuma cikin group mun ka tafi. So saboda haka wannan gasa ta karatun Alƙur'ani ta ƙasa da za a yi, su shugabanni na wannan jiha sun ɗauki matakai har waɗanda mu da a kwamiti cikin kwamitin LOC ba mu san su ba, illa su kawai sun kasan su. Sannan shi kwamitin tsaro da aka shata na abin nan na wannan gasa ta ƙasa, an ɗauki matakai ƙwarai. To babban mataki mu ko yaushe mu musulmi babban matakinmu shine addu'a. Addu'a. Za a ɗauki matakai kamar waɗanda aka saba, waɗanda aka iya gani da waɗanda ma ba a iya gani. To sannan mataki babba shine addu'a. Kuma an ɗauki matakai na yin addu'a ga wannan al'amari da za a gabatarwa ga wannan jiha in Allah ya so, kamar yadda na ambata shekaran jiya da aka rufe wannan gasa, in Allah ya so za a yi ta lafiya lau a ƙare ta lafiya, kuma duk wanda ya zo daga duk inda mutum ya zo zai zo lafiya kuma ya koma lafiya da ikon Allah. Eh, mu muna kyau zato ga Allah akan haka. Na'am.
To muna godiya.